الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Da Allah ya kawo mu wannan rana kuma wannan lokaci da za a tallafa ma marayu. To alhamdulillahi, a gaskiya mun ji daɗi kuma mun yi farin ciki. Kuma wannan yana nuna mana cewa duk mabiya su ma su gani domin su ci gaba da yi. Allah ya taimaka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السلام عليكم. الحمد لله.
Alhamdulillah, Allah mu je karɓa mana wannan addu'a da malam ya gabatar mana. To alhamdulillah, ajandar mu ta biyu ita ce jawabi na shugaban kwamiti, wanda mataimakin shi Malam Khalid Ahmad Mai Mangoro wanda zai gabatar mana insha Allah rabi. Malam Khalid sun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Muna ƙara godewa Allah da ya ja kwanakinmu zuwa wannan rana, kuma muna ƙara gode masa da ya taimake mu ya kafa mu akan wannan aiki na alheri. Da fatan Allah ya ƙara taimaka mana, kuma muna roƙon sauran jama'a da su ƙara taimaka mana da addu'a, don al'amarin sai da taimakon Allah. Wannan al'amari ne ba ɗan ƙarami ba. To da farko dai muna gode ma manyan malamanmu wanda da shawarwarinsu ne da goyon bayansu muke tafiyar da wannan al'amari. Sai shawarwari daga sauran ɗaiɗaikun jama'a. A da wannan ne kuma ba zan gushe ba sai na ambaci wato jajirtattun abokanin aikinmu, wato wakilan masallatai. Wato suna aiki ba sun yi ba, suna aikin da lalle sun cancanci a yaba musu. Kuma muna roƙon Allah da ya masu sakamako na alkhairi, kuma ya taimake mu gaba ɗaya da ikhlasi. Wato wannan aiki ba ƙarami ba ne. Ku duba tun yanzu ga wannan duk nan ba wanda kusan ba wanda ya kai su aiki. Sannan ana gama wannan sun ci gaba kenan habbaɗi, sun ci gaba kenan, su ne a masallatai suna bin mutane da sauran al'amura. Saboda haka ina ƙara yaba masu, kuma muna roƙon Allah da ya ƙara taimaka mana akan wannan aiki. Na biye da wannan kuma muna ƙara godewa jama'a gudunmawoyin da suka bamu, na hatsi ne, na kuɗaɗe ne. To muna roƙon Allah da ya masu sakamako na alkhairi. Sannan mu kanmu ina da ɗan nasiha da zan mana na yanayin wannan dukiya da al'umma annabi suke kwararo mana, wato suke bamu don mu yi wannan ayyuka na alkhairi. To kaga sun bamu wannan dukiyoyi nasu dan Allah kuma dan amincewa da mu. Dan da kake son kai aikin alheri ka miƙa dukiyarka, in har baka amintu ba da wanda zaka ba, to ba zai yiwu ba. To saboda haka nike nasiha a kanmu, wannan amana da aka bamu mu ƙara jajircewa, kuma mu roƙi Allah ya taimake mu akan riƙe ta. Kuma muna roƙon sauran jama'a da su taimaka mana da addu'a.
Allah ya taimake mu, ya tabbatar da diga-diginmu akan wannan. Wato dan kamar da ce muku, al'amarin gaskiya dai sai dai taimakon Allah. Dukiyoyin jama'a ne suka tattaro suka ba mu, kuma ba wai mu suka ba kai tsaye ba. Sun ba mu dan Allah, amma sun san ga aikin da za mu, sun san ga aikin da za mu, ba mu suka ba kai tsaye ba. Saboda haka muke roƙo a taimaka mana da addu'a. Ubangiji Allah ya taimake mu da riƙe wannan amana. Allah ya taimake mu da ikhlasi. To saboda lokaci a nan zan takaita. Ubangiji Allah ya sa a tashi lafiya. Baƙin da muka gayyato, Allah ya kai kowa gida lafiya. Kuma da muke nan, Allah ya sa ya tashi lafiya gaba ɗaya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, mun saurari jawabin shugaban kwamitin marayu wanda mataimakinsa ya gabatar a yanzu. To alhamdulillahi, yanzu za mu je ga ajanda ta uku, ita ce jawabin a sakataren kwamiti. Alhamdulillahi, muna ƙara mika godiyanmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama don gabatar da wannan aiki na tallafa ma marayu da muka saba yi duk shekara da ɗinki da kuma biyan kuɗaɗe na kuɗin makaranta wanda muka ɗan fara yi, duk da dai abin bai ƙarfi ba, amma muna sa ran insha Allah rabbi zai yi ƙarfi nan gaba insha Allah rabbi. Alhamdulillahi, shugaba ya umarce ni da in ƙara yi ma mutane godiya da kuma yi musu bayani hanyoyin da kwamiti yake bi don ya samu kuɗaɗen shi wanda yake aiki na yau da kullum da shi. Wanda kwamiti yana samun kuɗaɗen shi ne ta hanyar masallatan da muke da su guda 12 a nan cikin garin wanda muka ayyana, wanda kowane masallaci akwai wakilai da suke a cikin da ke cikin a wannan masallacin, wanda kowane wata ranar 15 ga kowane wata mukan zo nan cikin masallaci mu yi zama tare da su don su kawo mana gudunmawar da suka samu na kowane wata. A wannan zaman ne za mu samu wannan kuɗaɗe na wannan watan, sai mu rubuta mu ajiye. Tana iya wakila a ce mun samu abin da ya kai ₦20,000 a wannan watan. To insha Allah rabi su ne za mu rubuta cewa mun samu ₦20,000 a wannan watan, za mu ba ma'aji, ma'aji ya ajiye. Wannan watan ma haka za mu zo mu kasance. To mukan yi wannan tun daga yau. Idan mun kare wannan rabon kayan, za mu zo mu zauna mai bayanai akan abubuwan da muka yi, da kila in akwai basussukan da ke akan mu, mu ga yadda za mu samu mu biya. Daga nan sai mu kira su wannan wakilai na masallatai mu zo mu fara. To tun daga nan aiki ya fara har kuma baɗi in Allah ya kai mu cikin watan azumi. Ta wannan hanyoyin muke bi. Sannan muna da wakili daga asibiti, wanda shi shugaban asibitinmu da ke nan garin, wato Malam Adamu Dari, wanda shi ke wakilta asibiti kuma shi ke wakiltar kwamitin marayu a asibitin, wanda duk wata yakan yi bakin ƙoƙarin shi ya tabbatar da ya samar da kuɗi ta hanyoyin da yake bi, ta ƙila hanyoyin da mata suke zuwa awo, ko kuma ƙila in sun yi sallah a masallaci, su dai suka san hanyoyin da suke bi. Amma dai duk wata shi ma yakan zo mana da gudunmawar da muke samu daga ɓangaren asibiti. Alhamdulillahi, waɗannan mutane kamar yadda shi shugaba ya gabatar da bayani, gaskiya mutane ne wanda dole a jinjina musu kuma a yaba musu bisa ga jajircewar da ake yi, ana faɗi tashi ba a gajiyawa. Duk lokacin da taro ya zo aka kira mutane, za su bakin ƙoƙarin su zo. To alhamdulillahi, akwai kuma hanya ta gaba, shine na neman zakka. Duk lokacin da aka ce kaka ta zo, mukan yi bakin ƙoƙari kwamiti ya rubuta takardu ya raba ma al'umma na gari na neman zakka. Su ma 'yan kwamiti ba a ba su a baya ba, kan raba shi a wannan masallaci namu da ke wannan gari. To alhamdulillahi, farko muna so mu yi amfani da wannan dama domin mu ba da haƙuri. Yadda muka raba takarda ta gayyata, mun rubuta cewa ƙarfe 9 daidai na safiya insha Allah rabbi za mu fara gabatar da shi wannan Wannan taro. To kuma yanzu gaskiya lokaci ya riga ya ja, da wannan muke ba mutane haƙuri, da kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yafe mana bisa ga wannan kuskuren da muka samu, da fatan insha Allah rabbi ba mu sa ran sake maimaita shi a wani lokaci insha Allah rabbi. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani cewa duk in muka zo irin wannan lokaci akwai ajandodi wanda muke amfani da su, wanda ajanda za mu fara gabatar da ita ɗaya bayan ɗaya daga baya, don abin ya riga ya ƙure. To bana mun samu maraya mutum 620, maraya 620, wanda muna sa ran insha Allah rabbi kowane maraya cikin 620 ɗin nan zai samu kayan shi wanda aka ɗinka mashi wanda zai sa. Sai dai kamar yin bayanin da na yi, wanda suka aiko mana da takarda daga baya guri ya riga ƙure. Kun san teloli an ce watan azumi sallah ta ƙure, domin Allah suka rufe an san ɗinki. To za mu yi bakin ƙoƙarin mu ga yadda za mu miƙa musu yaduka da atamfuna da kuɗin ɗinki, din su ma su je su ga yadda za a yi insha Allah rabbi garuruwan su su ma sun ba da ɗinkin nan, sun ma marayun sun shiga cikin wannan adadi. To saboda haka a bana gaskiya muna da wannan marayu ƙwara 620. To yanayin waɗannan marayu ƙwara 620, kwamiti ya zauna ya kalli to me ya kamata ya fara sowowa don a fara wannan aikin da su. To a bana kwamiti ya sai dila dila ƙwara biyu da bandir uku na kayan maza. Kowace dila ƙwara ɗaya takan fito da bandir ƙwara 10 a cikinta, kuma kowane bandir yana ɗauke da yadi ƙwara 30. To kwamiti ya sai bandir ƙwara biyu da bandir uku. Kun ga dila biyu da bandir uku, idan kuka buga mana za ku samu an samu yadduka masu yawa. To sai atamfa, kwamiti ya yi ƙoƙari ya sai atamfa. Atamfar da shi kwamiti ya sa, wannan ina magana abin da kwamiti ne ya siya. Akwai gudunmawar da muka samu na al'umma, duk ba su cikin wannan bayanin. Kwamiti ya sai atamfa ta mata ƙwara 114, atamfa ƙwara 114, wanda su ne abin da kwamiti ya saya, kuma dukansu na? A wannan shi landi. Eh, akwai landi tabbas. Malam ya tunasar da ni. Mukan sai landi na wanda ake sa ɓangaren ɗinki na ɓangaren mata. Shi a bana mun sai landi wajen guda 11 ne wanda aka amfani da shi, wanda ga irin shi nan gurin, wanda shi ne muke ba mata masu ɗinki don su yi wannan ɗinkin. To a bana mun kashe kuɗi na wannan sayayya, kuɗi sun kai naira miliyan 1 da naira 6,000, miliyan 1 da 6,000 da naira 260. Su ne kuɗin da muka kashe muka wannan sayayyar. To kun san ɗinkuna ne muka ba da, mukan yi ƙoƙari mu zauna da su teloli, su ma mu roƙe su alfarma cewa su sa nasu jarin a cikin wannan aikin. To in mun zauna da su muka roƙe su cewa yadda suke ma mutane ɗinki a waje, to mu nan kwamiti ne su sauƙa mana. To alhamdulillah telolinmu sun yi ƙoƙari, sun yi haƙuri da ɗinkin matan da ɗinkin mazan gabaki ɗaya. Abinda muke ba su naira 800 a kowane mutum ɗaya, ko makankantar yaro ko mun girman mace, a inda mun mata ɗinki to tela naira 800 muke badawa. To a wannan adadin da muka samu akwai kuɗi da suka kai naira 511,000, naira 511,000 su ne kuɗin da muka kashe wajen biyan kuɗaɗen ɗinkunan nan. Kun ga akalla in muka haɗa da waɗancan kuɗi na sayayya da muka wo da kuɗin ɗinki, kuɗi sun kai ma naira miliyan 1 da kusan za su kusan da 550,000 ko da wani abu. Da kun ga miliyan 1.5 har da wani abu.
Wanda su ne muka kashe na sayan kaya da kuma maganar ɗinki. Wanda a taƙaice wannan shine bayanin da na gabatar akan abin da ya shafi maganan yadda muke samun kuɗi ta hanyoyin masallatai da kuma mutane da muke ba takardu da kuma saye da muka wo da kuma kuɗin ɗinki da muka yi. To kun ga shi yanzu sakataren kuɗi zai zo ya mana bayani filla-filla akan abin da muka samu na kuɗi, to kuma ya karanta mana, ko kuma kamar yadda na karanta cewa ga yadda muka kashe waɗannan, to shi ma zai ƙara bayani akan abin da muka kashe. To kun ga daga nan za a ƙara tabbatar da cewa kwamitin fa har yanzu dai yana nan yana sake neman gudunmawa daga al'umma, wanda akwai ɓangaren da muke shiga abin da ya shafi maganar ilimi. To sai mun gama wannan aikin ne, in Allah ya kai mu bayan sallah an koma hutun makaranta, daga nan sai mu koma mu shiga makarantun nan, magana za mu samu mu biya kuɗaɗen su marayun da ke a wannan makarantu din. To alhamdulillahi, a yanzu za mu je ga ajandar mu ta huɗu, wanda ita ce ta jawabin da shi sakataren kuɗi zai gabatar, wanda shine Malam Ɗantani Musa, wanda zai gabatar mana.
Ina ansa? So jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, muna ƙara ma Allah godiya da ya ba mu rai da lafiya ya kawo mu wannan rana da za a raba marayu kaya. Muna fatan Allah ta da mu lafiya. Yadda kowa zo na lafiya, Allah mai shi gida lafiya. Wannan sallah kuma da za mu fuskanta, Allah sa yi shagulgula lami lafiya. Kuma wannan ibada muke ciki ta azumi, Allah ya sa mana cikin yantattun bayan da ake yanta a cikin wannan wata. Bayan haka, kamar yadda aka umarce ni da Allah, bayan nan da Allah a saurara da Allah domin riƙa jin bayan da ake yi. Kamar yadda sakatare janar ya ambata, tabbas hanyoyin samun kuɗinmu su ne wanda muke yi na ɓangaren masallatai. Muna da ɓangarori guda 13 na masallatai waɗanda muke samun gudunmawa da gare su, wanda duk wata muka yi taro da su su kawo mana gudunmawa. Na farko akwai masallacin Malam Abdullahi Aliyu, akwai masallacin bakin kasuwa, akwai masallacin Ahir Dila, akwai masallacin Malam Musa Kalla, akwai masallacin Malam Bello Alarama, akwai masallacin Juma'a, akwai masallacin Ɗanƙaya, akwai Izala Center 1, akwai police station, akwai masallacin Malam Musa Gangare, akwai masallacin Dakamawa 1, akwai kuma Dakamawa 2. Daga nan sai wakilan asibiti. Wannan su ne wanda muke taro da su duk wata, abinda suka kalato su kawo mana mu ajiye, kamar da muke sakatare ambata. To a bana gaskiya alhamdulillahi, wajen masallatai an samu gudunmawa da gare su ƙwarai da gaske, wanda masallacin Malam Abdullahi Aliyu mun samu gudunmawa ta kuɗi 23,370. Sai masallacin bakin kasuwa mun samu gudunmawa na 30,650. Sai masallacin Ahir Dila mun samu gudunmawa ta 116,265. Sai masallacin Malam Bello Alaramma mun samu gudunmawa ta 17,000. Sai masallacin Malam Musa Kalla mun samu gudunmawa ta 17,000. Sai masallacin Malam Bello Alaramma mun samu gudunmawa ta 12,500. Sai masallacin Juma'a mun samu gudunmawa ta 36,100. Sai masallacin Ɗanƙaya mun samu gudunmawa ta 68,000 daidai. Sai masallacin Izala Center mun samu gudunmawa ta 126,000 daidai. Sai police station mun samu 18,000. Sai masallacin Malam Musa Gangare mun samu gudunmawa ta 37,145. Sai Dakama 1 mun samu gudunmawa ta 49,800 da naira 10. Sai Dakama 2 mun samu gudunmawa ta 34,780. Sai wakilin asibiti, kamar da muka ji ai mana bayani, yana cikin da muke samun gudunmawa ƙwarai da gaske. Ba wai masallacin asibiti ba ne, a'a, Marasa lafiya ne da ke zuwa awo da sauran abin da su ake neman gudunmawa, kuma suke ba da wannan kuɗaɗen. Saboda haka wakilin asibiti mun samu kuɗi 99,715 daga gare shi a wannan shekara. Saboda haka gaba ɗaya a wannan masallatai an haɗa kuɗi 669,335 wanda muka samu daga wannan masallatai na ambata. To, bayan wannan, kamar da muka ji cewar akwai zaka da muke ansa idan lokaci ya yi. To alhamdulillahi, sakatare ya bayanin cewa hata mu yan kwamiti an yanka mana abin za mu ba da sauran jama'a. A bana mun samu zaka ta masara buhu 20 da tiya 24, dawa buhu 1, farin wake buhu 1, wanda muka samu daga al'umma. Saboda haka sai kuma Allah ya sa muna da gona ta wannan kwamiti. Wani bawan Allah ne ya ba da gona kyauta Allah ga wannan kwamiti, kuma duk shekara muke noma ta. Bana mun samu masara buhu 13 a cikinta, kana kuma mun samu farin wake buhu 2 da timbi. Saboda haka kun ga za mu samu buhu 15 kenan a wannan gona, abin da ku samu a bana. To kun ga idan muka hada da buhu 22 da muke da su da kuma wannan buhu 13, kun ga za mu samu wajen buhu 33 da tiya 24, a buhu 20 da 37 da timbi. Saboda haka a cikin wannan masara ta gona mun cire zakka buhu 1, kana kuma lokacin da Allah ramu ya rasu mun ɗauki buhu 1 mun kai gudunmawa a gida, kuma mun cire buhu 10 mun saida wanda aka wannan saye-saye. A asusu an ciro kuɗi 400,000 aka haɗa da buhu 10 na masara, kana kuma da gudunmawar da ake samu suna aka haɗa aka wannan saye-saye, banda wanda mutane ke ba da gudunmawa. Kuma a cikin wannan abin da ake samu na wata-watan nan, a cikin muke amfani da su mu gyara gonan nan. Saboda haka a halin yanzu muna da ragowar masara buhu 21 da tiya 12, dawa buhu 1, farin wake buhu 3 da timbi, sai shinkafa wasu 'yan tiyoyi ne ba su da yawa, musulmi ba mu auna su mun ga adadinsu ba. Sai kuma a asusu mu wanda muke ciki a yanzu muna da ragowar kuɗi naira 32,000 da naira 55. Sai kuɗaɗen da muke samu guda-guda daga jama'a, gudunmuwar da mutane suka ba da jehi-jehi. A bana jama'a sun ba mu gudunmawa ta naira 669,335 wanda muka samu a hannun ɗaiɗaikun jama'a, 669,335 wanda jama'a guda-guda suka kawo gudunmawarsu. Saboda lokaci ba zai a ce duk suna karanta su domin a ce ga abin da kowa ya ba da ba, sai dai mafi tsokan gudunmawa da muka samu ita ce wanda muka samu daga kwamitin mata wanda suka ba da kuɗi naira 130,000, sai kuma kwamitin wanda suke daga hayin ruwa, 'yan zinari kenan, dilolin da ke hayin ruwa sun aiko mana da kuɗi 126,000. Sai kuma kwamitin Malam Ɗahir Dila su ma sun aiko mana da kuɗi 80,000. Sai akwai Shamsu, akwai Alhaji Suraju Malam Waisu, shi ma ya kuma da 50,000. Sai Shamsu Usman Gobra, shi ma ya kuma da 50,000. Sai wani bawan Allah wanda ya ce da Allah ka baɗi sunan shi, shi ma ya kuma da kuɗi 50,000. Saboda haka wannan su ne kaɗan daga cikin gudunma mai tsoka da muka samu daga al'umma. Akwai wasu bayan Allah ma suka sau turmi 16 na zani suka kawo mana. Da mene ɗin?
Da bandar da na
Da bandar ɗaya na yaji. Kana kuma malaman da ke mu tafsira nan suka musu ɗinki kuma. Cin biyu ne suka wannan ƙoƙarin. To Kamar na faɗi cewa saboda jama'a suna da yawa. Kamar na ambata cewa Alhaji Ado Dumus da Alhaji Sunusi Yallo su ne suka kawo mana turmi 16 da bandir ɗaya na yadi. Kana kuma malaman da ke tafsiri da mai jan baki da Allah Ramma, a ɗaya ne ko da malamin da Allah Ramma suka musu ɗinki. Saboda haka, kamar na ambata cewa lokaci bai zai ba mu na cewa in faɗi abin da kowa ba da ba. Muna fatan Allah saka maka da alheri akan abubuwan da aka ba da. Kuɗi jimilla gaba ɗaya wanda muka samu gudunmuwarsu su ne 1,492,335. Kun ga wannan kuɗin ba su shafi masara da muka ɗauka muka saida ba. Kila an fahimce ni. Wannan wata kuɗin da masallatai suka tara ne da kuma jama'a al'umma da ku suka ba da, su ne 1,492,335.
Miliyan 1 baka ce.
Haka suna ne. Ga na wata-wata ne masallatai, ga na ɗaiɗaikun jama'a. Yawwa. To alhamdulillahi, kamar na faɗi ɗazun cewar yanzu muna da ragowar masara buhu 22 da tiya 12 da kuma buhun dawa ɗaya da buhun wake uku wanda muke da su a ji a halin yanzu. Muna fatan Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma muna godiya ƙwarai akan irin taimakon da ake yi. Muna fatan, sai dai matsala ɗaya muke fama da ita shine yaran nan da ake tura su je auno su, da yawa ba sa son zuwa, musamman dalili ba. To muna ƙara sanar ku cewar duka marayan da ya san cewa ba bai je an auna shi ba, to kai ya sa ran yana da ɗinki a nan gun, domin wanda aka auna kaɗai suke da wannan ɗinkuna. Muna fatan an ji. Yanzu na ma muna nan zaune, an ce wata mata ta zo da yaranta, ita baƙuwa ce. To mun ce ta zauna sai an tashi mu ga yadda za a inda rara, to muna sa ran ta samu insha Allah. Saboda haka jama'a muna godiya ƙwarai, Allah ya saka alheri, za mu je aljanna ta gaba.
Alhamdulillahi, mun saurari jawabi daga bakin sakataren kuɗi wanda ya mana filla-filla da abubuwan da aka samu daga masallatai da kuma wanda ɗaiɗaikun mutane suka ba da a cikin wannan wata. To alhamdulillahi, Allah mu ya saka mu kowa da alkhairi, kuma muna da Allah mu je karɓa mana daga kyawawan ayyukan da muka gabatar. Alhamdulillahi, yanzu za mu buƙaci shugaban ita ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ke wannan gari ya gabatar mana da jawabinsa, kuma wanda shi Imam Malam Musa Muhammad wanda shi ne zai gabatar da jawabin a madadin shi shugaban.
Sai wata magana za
Jawabi ko?
Game da sha'anin
Na'am.
Wannan aiki?
Eh.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna gode wa Allah da ya zaga da mu wannan rana kamar yadda aka saba duk shekara. Kuma wannan abin jin daɗi ne. Ayyukan alheri a ce ya rutsa da kai. Kuma kamar yadda kullum ake tunatar da mu, Ƙur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsoratar da mu game da marayu, mu yi taka tsantsan da taimaka mashi, kar kuma ka taushe mashi haƙƙin shi. Har Allah ya saukar da aya musamman, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama innama ya'kuluna fi budunihim naran. Allah na ƙyace wanda yake cin dukiyar maraya, bai taimake shi ba sai kuma ya cinye mashi. Wanda haka tana faruwa da yawa. An bama mutum marayu, ƙila ƙanin uba ne ko wan uba ko wani babban wa, Maimakon ya tattala mashi, to sai ya haye gonan marayu, maimakon a ba da haya wasu dabbobi, to sai a haye. Allah ya kashe di. Allah ce duk mai wannan wuta kawai ke ci, wuta ke ci. To ba wannan ba, idan muka dawo wajen magana taimakawa, maimakon ka ci mishi dukiya, ka taimake shi. Shi yasa aka ce idan maraya ya bar gona, mutane za ka nema, in ba a raba ta ba, in ma an raba da ko dai menene, a samu shaidu, a riƙa ba da hayarta, ana yaɗa wannan gona, ma'ana tana ƙaruwa. Haka nan in gida ne, ba kama za ka yi ka haye ba. In ka haye wannan gona ko wannan gida, ka bar ganin cewan a zahiri ba kuɗi ba ne, to duka ɗaya ne. Aka ce almalu, to abin da ya shahi kuɗi da abin kuɗi duka almalu ne. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama innama, malamai suka ce littazir kadai, wuta kawai ke ci. Ka je ka jarraba ka gani, za ka iya ɗaukan garwashin wuta ka jefa bakinka? Ba za ka iya ba, ba ka iya ba. To gashi Allah ce kana cin wuta ne. To saboda ka alhamdulillah, kamar yadda ake ta kwaɗaitar da mu a cikin Qur'ani da hadisi, da ba a san wannan ba, magana a taru a tattara wani abu a yi ma marayu ɗinki. To alhamdulillahi, ilimi na ƙaruwa, ana ta yin wa'azi, ana ta tunatar da mutane, ana ta kira. To alhamdulillah, an ansa kira, kuma za mu ga cewa mun sani marayun suna ƙaruwa sosai. To kuma za ga taimako yana ƙaruwa, mutane suna ƙara wayewa, marayun suna ƙaruwa sosai. To amma duk da haka nan kuma taimakon za ga yana ƙaruwa. To wannan kuma abin da ake so kenan. Maza Allah ya kwaɗaitar ce duk wanda ya kula da maraya, wanda dai kula da maraya, in ji manzon Allah, da ni da shi, sai manzon Allah ya haka ya ce haka muke aljanna. Wato ɗan bambancin mu da shi kaɗan ne, in ji manzon Allah. Shi yasa malamai suka ce inda ka san darajar maraya, ko da baka da naka na kanka, ma'ana wanka bai mutu ya bar 'ya'ya ba, ko ƙaninka, ko dai wani misali. To idan ka san darajar maraya, za ka je kamar yadda ga marayu nan birjin yanzu, na tabbata idan ka ce ina so in riƙa wani maraya a hannuna ko marayu, za ka samu. Ga sunan gidaje da yawa, wasu yanzu haka tadin da ake matattakin da aka bari, wanda wata za ka samu maraya biyar a hannunta a halin yanzu. To sai ka je ka ce kana so a baka ɗaya, alheri ne wallahi, gidanka da maraya alheri ne, saboda irin kwadaitawar da ake, a baka ɗaya ko biyu. To za ka ga cewa alhamdulillahi kana samun budi akan wannan, saboda Allah ya riga ya alkawari. Maza Allah ya gaya mana duk wanda ya kula da maraya sakamakon shi aljanna. Taba kan maraya kawai, kamar yadda hadisin manzo Allah ya ce, saboda tausayi ka shahi kan shi, duk wannan gashin na kan shi kana da lada, kowane gashi ɗaya, kowane gashi ɗaya, da sauran abubuwa da za a ce a taimaka. To alhamdulillah, mun gode malamai da suke ta jawo hankali, kuma an karɓa kira, kuma yaro an ɗebe mashi kyawa sai kamar yana da uba. Har kullum nakan kawo kisar wani malami na Kano, Abdullah ake ce mashi, waye Abdullah, shi ma Rijiyar Lemu ne.
Gidan Kaya.
Eh, na Gadon Kaya ba? Yawwa, shi ne yake cewa wani yaro an mashi ɗinkin kayan marayu, kayan marayu, ya sa kaya da sallah sun yi kyau. Sai wani ya gashi, wannan da ya gashi kayan nashi ba su yi kyau ba kamar yadda na marayu ya kyau, kila ma ba sababbi ba ne. Shi ne sai yake tambayan shi, ya aka yi ka samu wannan kayan? Ya ce ubana ya mutu, shi ya sa aka bani wannan kayan matsayina na maraya. To abin da ya sa na faɗi wannan magana, saboda na ji bakin babban malami. Sai shi ko wani ya ce ni ma Allah sa babana ya mutu. Wallahi haka ya ce Allah sa babana ya mutu. To ina ko To kaga kenan alhamdulillah yaro an ɗebe mashi kewa maimakon ya shito cikin tsumma. Shi yasa wajibi ne a gare mu mu kula da marayu insha Allah. Kuma wannan abin da ake yana ƙara taimakon mu, yana daga cikin abubuwan da muke tawassuli gare shi cewa Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya, ta maganar marayun nan da Allah ya sa ake taimaka masu, ana ɗebe masu kewa kamar suna da iyaye, a yi masa sutura, a ba su abinci. Kuma kullum ana magana, ba magana kuma suturar nan kaɗai ba, wajen maganar makaranta. To alhamdulillah shi ma ana yi. Na san duk shekara wannan kwamiti namu nan yakan bi makarantun islamiyoyi, yana ɗaukan ɗalibai, yana ɗaukan nauyinsu. To haka ake so, domin ba kamar ilimi. Da wani abin za a yi maraya ba a karantar da shi ba, to gaskiya tana ƙasa tana dabo, in ji Hausawa. To yana daga cikin abubuwa gaskiya abin jin daɗi wanda ba su gajiya ba, a kwana ba bacci ga na rubuce-rubuce, a je can, a je can. Ni muna lura da su masu tattara kayan marayun nan, muna lura da su yadda yake gaskiya ba su tsayawa, za su taka su je gida in sun samu labarin, su je su tantance maraya nawa ne nan gidan, a gaya masa su rubuta. Wannan shi kaɗai ya isa aiki. To kuma duk da haka nan za ka ga wani abin mamaki, shin daga iyayen ne ko daga yaran? Wannan a hali yanzu da ake ciki, shi wanda yake wannan ɗan kwamiti mai kula da wani al'amari ya taka ya je har gidan marayu ya bincika, an ce maraya kaza ne, to sai a tura su wurin tela, ku je wajen tela ya gwada ku. To abin mamaki wallahi akwai wanda ba su zuwa, akwai wanda ba su zuwa. Me dalili? Oho, Allahu alam. Shi wannan maganar marayu ba wani ɓangare aka ce a ɗauka ba daban, bare ka ce ni wannan ɓangaren ba son shi. Abu ne na fi sabilillah, ba a ɗauki wani ɓangare ba. Amma da yawa ba su zuwa wajen wannan gwajin. Amma kuma duk da haka za ga wani ya zo, wasu yaran sun zo ba su je wajen tela ba ya gwada su. Yanzu nan ɗan tuna ya ƙara bayani, ya ce wanda duk bai je an gwada shi ba, to kada ya sa ran idan ya zo nan za a bashi. Gwadawa ake yi, za a baka na ƙasa da kai ne ko kuma na sama da kai. To za ga ba su je ba. Wasu za ka ga sun ba su je an gwada su ba, amma za su zo nan kuma suna son kaya. Kamar nan sama labari yanzu ga wata mata ta zo da yara, ta ce ita ba kowa ce. To kamar nan ji bayani, in Allah ya sa kaya sun ragu irin waɗannan, to sai a duba a gani. Amma dai wannan abin fi sabilillah ba na wasa ba ne, kuma wallahi abin jin daɗi ne. A'a, to abin da shahi marayun nan wallahi abin jin daɗi ne cewa a taimaka masu. Kaga mu alhamdulillah idan aka zo aka wuce, muka wuce ga na baya sun biyo. Wannan abin insha Allah ya tafi dindindin. Dawa ke wannan tunanin ba a yi wannan tunanin din. Saboda haka Ubangiji muna roƙonka, wannan masu tunane tun daga can sama, domin abin daga sama ni na san a wajen maganar marayu ba kaman Gombe, shi ya kowa tara kuɗi, ina tsammanin a Najeriya shi ya kowa tara kuɗin marayu. A ran wani ke ce ma an tara wajen miliyan nawa ne na wajen ɓangaren shi. To kun ga wannan ya zama koyarwa, Allah taimake mu. Kuma kamar yadda bayani yake, ku ƙara jajircewa, Allah saka muku da alheri da mu 'yan ba da shawara. Allah sa wannan aiki da kuke zama sababiyan abin da ya dama muke na wannan rayuwar tamu, zaman lahiya, zama sababiyan zaman lahiya, kuma ya sababiyan samun aljanna. Jama'a nan za ka ta Ubangiji abin da na faɗa daidai ka ba mu lada gaba ɗaya mu, in na samu kuskure Ubangiji Allah gafarta. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari jawabi wanda shugaban ƙungiyar Izala wanda Malam Musa Imam ya wakilce shi. A yanzu za mu gayyaci Malam Hashimu Ibrahim daga kamfanin Mamman Yarwa don ya gabatar mana da takaitaccen nasiha akan abin da ya shafi mahimmanci na kula da maraya ko kuma tallafa mashi ko kuma tallafa ma kwamitocin da ake da su na maraya.
Da kuma ƙara jawo hankali ga wuraren da kila ba su da wannan kwamitota ɗin, da su bakin ƙoƙarinsu don su ga sun samu sun kafa, tunda magana maraya ko ina fa yanzu akwai su. In ba a samu na rashin lafiya ba, to muna samu na ɓangaren 'yan ta'adda suna kashe mana al'umma. To saboda haka dole sai a riƙa ana tallafa musu. Allah ga wata malam, bismillah. Malam Hashim Ibrahim.
Ta dan bakanta mana rayuwa. Mun sani dole a mutu, amma akwai wadda take damuwar mu bagatatan kai tsaye. Mutum ya fita sai a ce ya dawo, bai dawo ba, afuwan, an dawo da shi, an dawo da shi. Mata su shiga damuwa, ‘ya'ya su shiga damuwa, kullum marayun sai karuwa suke yi. Da haka gaskiya ba za mu fasa addu'a. Tun ana addu'a, Allah ka shiryar da waɗannan bayin naka. Kai mun ƙare yanzu adda mu da ke yi, Allah ka dagargaza su, Allah kar ka nuna masu mafita. Allah muna roƙonka, duk abun da ke na jin daɗi ne, Allah ka hana musu shi, Allah ka wulaƙanta su. Allah, da irin wannan muke ta ƙara jan hankalinmu, mu koma ma Allah, mu koma ma Allah. Da abin da za mu yi, mu yi don Allah. Komai za mu yi, mu yi don Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a.
Allah saka da alheri, malam.
Allahu akbar. Alhamdulillahi, mun saurari nasiha wanda Malam Hashimu Ibrahim daga kamfanin Mamman Yarwa ya gabatar mana, kuma ya jawo hankalinmu sosai akan abin da ya shafi taimako na addinin Musulunci, wanda ya gabatar mana da waɗansu usulai na wannan gari na foundation ɗin da muka samu na magana addini. Allah muke saka ma kowa da kowa da alkhairi, wanda kuma suka rasu Allah muke ya gafarta musu. Masu rai, kamar yadda yin bayani akan abin da ya shafi malam babba, Allah muke kara mashi lafiya. Alhamdulillahi, ajandar mu ta gaba, a mai girma magaji, muna maka barka da shigowa, da fatan an iso lafiya. Alhamdulillahi, a ajandar mu da muke gabatarwa akan abin da ya shafi jawabi ne na manyan baki wanda muka gayyato. To kafin ci gaba, muna ƙara ba al'umma haƙuri, wanda abin da ya tara mu nan gurin akwai buƙatun mu ɗan ƙara jin kalamai na malamai, ila shi zai ƙara zaburar da mu da kuma ƙara taimaka mana. Insha Allah rabbi, za mu ɗan ƙara gayyato mutum biyu daga ciki. Daga nan za mu ba shi mai girma magaji dama ya gabatar mana da jawabin shi, kuma ya gabatar da jawabin mai girma hakimi. Daga nan shikenan sai mu je kan magana abin da ya shafi rabon kaya. A za mu gayyaci ba su yawa ba. Eh, za mu gayyaci Malam Siraju Sha'aibu daga Old Kuyello don ya ɗan nasiha a taƙaice, insha Allah rabi.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبادي الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka don tabbatar da wannan alkhairi akan ƙannanmu wanda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayukan iyayensu ba tare da su sun so haka ba. Kamar yadda Malam Musa ya gama magana akan abin da ya shahi maraya ko marayu, zan tunasar da mu akan wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzuru nafsum ma qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha kabirun bima ta'malun. Allah yake cewa, ya ku wa'inda suka yi imani, wal tanzuru nafsum ma qaddamat ligadin, meye ita rayuwarku ko me kuka yi ma rayuwarku na foundation Wanda idan kun koma ma Allah za ku je ku iske shi. Shine wannan aikin taimaka ma maraya, shine abin da za ka je ranar alkiyama Allah ya nuna maka aikinka da ka aikata a nan gidan duniya, Allah zai nuna maka shi. Kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa a cikin Alƙur'ani, duk wanda yake jin tsoron idan ya mutu yaya zuri'ar shi za ta kasance, to ya fa aikata aiki na ƙwarai. Shine Allah Maɗaukakin Sarki zai lizimci ayyukan shi ya kuma lizimci aikin shi don tallafa ma nashin da ya bari. Saboda mu sani cewa muna cikin wani hali wanda Allah Maɗaukakin Sarki haka ya ƙaddarce mu a kai. To in ba mu dage akan wannan aikin ba, menene wanda za mu je ma Allah mu ce mun yi abin da ya kamata? Mun sani cewa mu a inda muke muna cikin wani hali wanda Allah Maɗaukakin Sarki kawai zai iya kawo mana ɗauki a kai. To mu yi addu'a ga yankunanmu da nan da muke a kai, Allah ya kawo mana sassauci ya kuma kawo mana sauƙi. Amma mu sani Allah yake cewa alif lam mim ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya san abin da yake nufi da wannan aya ta farko. Na biyu Allah yake cewa ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane kada mu yi tsammanin cewa dan mun yi imani da Allah kawai Allah zai ƙyale mu haka nan kawai ba zai jarabce mu ba. Wallahi Allah sai ya jarabce mu. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablikum, haƙiƙa na jarabci waɗanda suke gabaninku. An jarabci sahabbai, shi annabi mu a karan kanshi an jarabce shi. Manzon Allah ya sha wahala. Muna da tarihi zuwan manzon Allah Ta'if, ya sha wahala, an wahalar da shi. A tare da shi akwai sahabi Zaidu bin Harith, wanda haka ya sanya bakin shi da cire wani abu akan abin da aka cutar da manzon Allah, bisa ga an fasa mishi kai, jini ya fita. To mu sani cewa ashe mu suwaye da Allah ba zai jarabce mu. Mun sani akwai jarabawa, amma idan ta zo sai mu maida al'amarin mu ga Allah. Kada mu kawo cewa wai Allah ya manta da mu ne. Allah bai manta da mu ba. Matuƙar mu idan muka manta da Allah, Allah sai ya manta da mu. To amma mu sani duk da kasantuwar lokaci ya riga ya ja kuma ga uzurruka, abinda nake so in ce shine akan marayu Allah Maɗaukakin Sarki yake kaddara al'amarin shi. Iyaye sukan haihu kuma Allah ya dinga karɓan rayukan ‘ya'yayensu, ko kuma uwa ta haihu ta mutu, ko kuma ta mutu ta bar ‘ya'ya, ko kuma ‘ya'yan su mutu. To na farko shine idan Allah ya kaddara mutuwar ‘ya'ya a kai, wannan ma wata jarabawa ce a wurin Allah subhanahu wataala. Manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya rasa ‘ya'yan shi guda biyu ko guda uku, wannan ‘ya'yan za su zame mai shamaki daga shiga wuta, ba zai shiga wuta ba. Ranar alkiyama wa'innan yaran za su zo a ƙofar aljanna su tsaya. Allah ya ce musu udkhulul janna, ku je ku shiga aljanna. Su ce hatta yujiya abawana, mu sai mun ga iyayenmu sannan. Sai Allah ya ce musu to udkhulul janna antum wa abawakum bi fadli rahmati, ku je ku shiga aljanna da ku da iyayen naku saboda rahama Allah. In dai ba a kawo canyi ba ko abin da ya shahi tsafi ko wani abu makamancin wannan, in dai aka yi haƙuri insha Allah Allah zai bayyanar da sauƙi a ranar alƙiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Kasantuwar lokaci ya yi, wannan gari Ubangiji Allah ya ƙara saukar da albarka a cikin shi, Allah kuma ya tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi, Allah muke saka alkhairi. A mutumin da wanda zan kira na kusa da na ƙarshe shine Alhaji Abubakar daga Dinya, wanda zai ɗan gabatar da nashi jawabin daga nan. Sai mu Alhaji Abubakar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. جماعة السلام عليكم ورحمة الله. Malamai sun zauna sun yi bayanai kuma alhamdulillah duk abin da za mu faɗa sun riga sun faɗa. To kuma tunda an umarce mu da bayani, kamar yadda Hausawa suka ce ba a rasa nono a ruga, ba a rasa ɗan abin da za a yi bayani insha Allah. Wannan kwamiti na marayu To alhamdulillah, mun ji daɗi da Allah ya bayyana mana shi, kuma muna samun ci gaba. Kuma mu ma muna nan muna koyi da shugabanninmu da suka yi wannan kwamiti, kuma suna taimakawa. Wato duk wanda ya ga wannan kwamiti yadda yake tafiya, to zai murna da shi, don cewa shi ma ya sani insha Allah haka za ta faru kan 'ya'yan shi. Duk da dai wasu suna ɗan abin nan, suna ƙyama abin, amma me, kamar yadda malam yake cewa, wasu marayun an zo an ce su je wurin wajen gwajin tela ko kuma ba su je ba. To ba a san abin da yake kawo haka ba, ko bambancin aƙida ko menene dai ba a sani ba. To gaskiya alhamdulillahi, wannan yana da kyau mutum ya shiga wannan kwamiti kuma ya ci gaba da aiki domin me? Domin gobensa. Kamar yadda wani malami yake cewa, ya karanta wata aya, wadda aya yana da kyau kullum mu riƙa lura da mu riƙa tadabburi da ita, cewa kowane mutum ya duba ya gani wani aiki zai aikata don ina. Shikenan, ai goben kowa abin da yake so ya gani ƙarshen shi dai. Kuma akwai wani jan hankali da zan ƙara yi mana cewa duk da muna cikin ayyuka na alkhairi, to ba mu san ƙarshen mu ba. Har kullum mu yi ta roƙon Allah, mu yi ta roƙon Allah, mu dai mu ga ƙarshe, mu yi ƙarshe mai kyau. Kamar yadda wani hadisi yake bayani cewa akwai wasu mutane suna yin aiki, aiki na alkhairi, sai ƙarshen su ya zamo kuma a zira'i ɗaya ya rage, sai ta lalaɓe ta kwashe su, Allah kare. To saboda haka wannan ya kamata mu kafe ƙafa, mu dogara akan wannan. Muna fata insha Allahu har mu kai ƙarshe tare da ayyukan alkhairi. Ubangiji Allah taimake mu, Allah sa alkhairi akan wannan kwamiti. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi, muna ma daga cikin baƙi da muka gayyata barka da zuwa. Daga ciki akwai mataimakin DPO na wannan division ɗin, Malam Abdullahi Ibrahim, wato DCO Abdullahi Ibrahim, muna maka barka da zuwa. Sai Malam Musa Muhammad, shi ma Allah ya kardi ya samu damar halarta, muna muku barka da zuwa. To alhamdulillahi, mun ce za mu ba mai girma magaji dama ya yi jawabi. To kuma gaskiya ganin rashin zuwan shi DPO ne, DPO yana da muhimmanci a ce ya gabatar mana da jawabi a wannan gurin. To sai yanzu Allah ya kaddara abin nan shigo shi. So haka ina neman alfarma wajen al'umma da a yi haƙuri, da Allah ya ɗan gabatar mana da jawabi a taƙaice, daga nan sai in ba shi mai girma magaji. Da Allah muna neman wannan abuwa ɗin.
Jama'a, assalamu alaikum. A madadin mai girma magaji da sauran manyan malamanmu da ƙungiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta wannan gari da sauran manyan baƙi na birni da ƙauye da suka halatta a wannan wuri, maza da mata, muna muku fatan alkhairi kuma muna muku barka da zuwa. To a madadin ni ASP Abdullahi Ibrahim, wanda ni ne DCO na 'yan sandan Kuyello Ward gaba, Kuyello District gaba ɗaya, wanda muna da ward guda uku a ƙarƙashinmu. So jama'a, mu matsalar aikinmu na tsaro ne, tare da abokan tsaronmu baki ɗaya wanda suke 'yan KADVIS. Ina ma kowa fatan alkhairi. Yadda aka tara kowa lafiya wurin nan, Allah mai da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. To DPO ya umarce ni da in gaishe ku, in muku fatan alkhairi, saboda baya samun zuwa, ya umarce ni da in wakilce shi. Allah mai da kowa gida lafiya.
Alhamdulillahi, mun saurari jawabi wanda mataimakin DPO ASP Abdullahi Ibrahim ya gabatar. Eh, insha Allah rabi.
Yanzu za mu saurari jawabin da mai girma magaji zai mana, jawabin ƙashin kansa da kuma na mai girma hakimi a taƙaice, insha Allah rabi. Mai girma magaji.
Na tashi ne?
Ci gaba, ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ma jama'a barka da haɗuwa a nan, da fatan yadda muka haɗu lafiya, Allah sa mu tashi lafiya. Alhamdulillah, da farko zan ba da haƙuri kasancewa na so in zo nan tun da wuri, amma na fito zan zo sai na samu wasu baƙi. To gaskiya su ne suka tare ni, wanda yake ban fito da wuri ba. Ina ba da haƙuri da fatan jama'a waɗanda suka zo tun da wuri za a yafe man akan wannan rashin zuwan da ne akan latti, da fatan Allah sa mu tashi lafiya. To alhamdulillah, kamar yadda aka faɗa, na zo nan zan wakilci mai girma hakimi da kuma ni kaina. So mai girma hakimi yana ma jama'a fatan alheri da kuma yadda ainihin jama'a, musamman kwamiti na wannan marayu da ake a ciki, suke wannan gagarumin aiki. Gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne wanda ake gabatarwa don sanyaya ma marayu zuciya akan halin da Allah ya ƙaddare su na rashin mahaifi. So wannan ba ƙaramin abu ba ne. Muna ma ya ce a yi kwamitin nan jinjina da godiya akan wannan abubuwa da suke yi na arziki, da fatan Allah saka musu da alheri. Kuma na biye da wannan, dukkan mun sani malamai sun yi bayani mahimmancin ma ainihin maraya a jikinmu, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi gida mafi alheri a ce gidan da maraya yake. So gidan da duk aka ce mutum yana ka shafi kan maraya kawai, shi ma wani lada ne wanda za ka samu ne, balle ka tabbatar da shi ko ka ce da shi. Manzo Allah ya ce wanda duk ya kyautata maraya, haka za su shiga kafaɗa kafaɗa da shi, ya nuna hannuwan shi a gidan aljanna. So waɗannan muhimman ayyuka ne waɗanda ainihin kwamiti suke gabatarwa, da fatan Allah saka musu da alheri. Sannan kuma kowa ya ji ayoyi da malamai da ishi suna yi a kai akan muhimmancin taimaka ma wannan kwamiti tare da ainihin wannan ainihin gari. Dukkan garin da aka ce ainihin ana da irin wannan, ta hanyar wannan ba mu san iyakar ainihin abubuwa da za su sauka mana na arziki na alherai a cikin wani abu ba, domin wanda duk ya aikata wani alheri ya tawassali da shi ya roki Allah, in Allah ya ga dama zai karɓi wannan addu'a ta mu ta siffar wannan aiki da muka yi, ko don wannan aikin da kwamitin nan suke yi ake maraya, da kuma alkawarin da ya yi na wanda da ya kyauta maraya, muna tawassali da wannan, dukkan bala'o'in da ke damu a wannan yankin Allah ya yi mana shi, Allah ije mana shi, kuma Allah zauna da mu lafiya. Sannan kuma na biye da wannan, kamar yadda ainihin malamai suka jawo hankalin kuma suka nuna mana ainihin mahimmancin kyautata mu marayu, to don Allah dukkan mu mai iyaka ƙoƙarin mu ga mun ba waɗannan kwamitocin nan ƙwarin gwiwa tare da ainihin gudunmawa na ganin an tallafa musu, kwamitin ya kai ga nasara, ya ƙara ci gaba akan aikin. Ba yadda za a ce ba a mutuwa, musamman wannan lokaci ga jarabawa nan iri-iri wanda muke fuskanta. Yanzu wannan malamin ya zo ya ce ya jawo mana aya wanda ke cewa duk mun yi akalla da a ce mun imani da Allah, a ce ba zai jarabce mu ba, to Allah zai jarabce mu ta kowane hali. Muna fatan Allah ya sa mu ci wannan jarabawan da Allah ya jarabce mu akai. Muna fatan dukkan ainihin waɗannan mutane da suka zo wannan wuri ko kuma suka ba da gudunmawa akan wannan, kamar yadda aka yi bayanin, kowa Allah saka mashi da gidan aljanna. Sannan musamman iyaye malamai da ake ta jawo hankalin mu da mu bi hanyar da ya kamata, musamman irin waɗannan abubuwan, su ma ana ƙara jinjina musu tare da gode musu akan waɗannan namijin ƙoƙari da suke yi, da fatan su ma Allah saka musu da alheri. Sannan an tabbatar sanar da ainihin malamai ko in isar da godiyan mai girma hakimi a iyayen malamai, musamman Makarantun islamiyoyi, masallatan hamsu salawatu, a irin makarantun allo da dukkan ake ta addu'o'i safe da rana da yamma na zaman lafiya. Ana godiya, ana ganin tasirin addu'an, kuma ana roƙon a ci gaba, Allah shi ƙara zaune da mu lafiya. Ana godiya ƙwarai da fatan Allah saka mu kowa da alheri. Sannan na biye da wannan, kamar yadda ya umarci, ya so a ce yana nan, to amma an sa abin ya riga ya koma, yana ba jama'a haƙuri akan kasancewar shi baya a nan tare da mu, da fatan Allah saka mu kowa da alheri. Sannan kuma kamar yadda ainihin jama'a aka gani a zahiri kuma aka gani ana gudanar wannan, gaskiya abin a yaba ne, kuma abin a bada gudunmawa ne, kuma abin a shigo ciki ne a kuma yi koyi da su akan wannan. Kamar yadda wani malam ya faɗa, su ma suna nan su koyi, haka yake. Domin wanda duk aka yi abin haka Allah ya ce mu yi, idan an shata wanda duk ya shata wata hanya ta ƙwarai, to aka bi, kana da ladan, shi ma wanda ya shata yana da ladan, kuma ba tare da an rage mashi komai ba har ya zuwa ranar kiyama. Saboda haka muna fata dukkan waɗanda suka shirya wannan tun asali, su ma Allah ya ba su ladan, da waɗanda za su yi koyi da su, su ma Allah ya ba su ladan. Allah ya tabbatar mu da zaman lafiya da ƙaruwan arziki a wannan yankin namu baki ɗaya. Kuma yadda aka zo nan lafiya, Allah shi ba Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma kamar yadda ainihin aka sanar, mai girma hakimi ya ce in isar da cewa ana nan yana iyaka ƙoƙarin su, duk abubuwan da yake ana sane, kuma muna kai mashi report duk abubuwan da suke faruwa a nan yankunan na rashin wannan tsaro din. Aƙalla yana ta bakin ƙoƙarin sanar da hukuma da waɗanda ya wannan fitintunu da suke tattare da mu. Allah Ubangiji shi yaye mana su, Allah shi kare mu daga shiga irin waɗannan abubuwan, shi kuma raba dukkan jama'an mu da ke a hannunsu, ya kwato mu su gida. Da fatan Allah saka mu kowa da alheri. Wannan shine a taƙaice, da fatan yadda muka haɗu nan lafiya, Allah sa.
Farida Mustapha, kamfanin Mamman Yarwa, masallacin Mal Ɗahiru Dila. Farida Mustapha, kamfanin Mamman Yarwa. Farida Mustapha, kamfanin Mamman Yarwa.
Ina nan koko? Wani kina ga mai ga wanda ya rubuta sunan go.
Maryam Lawal ɗan Damme. Maryam Lawal ɗan Damme. Marayun masallacin Mal Ɗahiru Dila. Aisha Abdulkadir, gidan mai turmi. Aisha Abdulkadir, gidan mai turmi. Eh?
Tana kusa?
Kai ne wakili? To ai sai karɓa yi. A to ka bashi, ba magaji mana.
To zai
karɓa.
Sa'ima Musa Dinya.
Sa'ima Musa Dinya. Sa'ima Musa Dinya. Sa'ima Musa Dinya. Sa'ima Musa Dinya.
Ba ta zo ba?
Muna masallacin Mal Ɗahiru Dila.
Ba mu wani.
Zulaihat Sani Farin Batu. Zulaihat Sani Farin Batu.
Tana kusa?
Zulaihat Sani Farin Batu.
Mai za ka je shige? Ko ga gobe ne koya. Aisha Rabiu, gidan Makala. Ko ce ya farin batu?
Yadda ce farin batu? Ba magaji to. Ba shi ba ne.
Yana nan da yawa.
Ba magaji.
Sai Aisha Rabiu, gidan Wakala. Aisha Rabiu, gidan Wakala. Aisha Rabiu, gidan Wakala.
Ba ta zo ba? Ke ce Aisha? Ta yi za a bata?
A bata?
Da ke ka san su.
Sai Aisha Usman, gidan Abdullahi Dogo. Aisha Usman, gidan Abdullahi Dogo. Aisha Usman, gidan Abdullahi Dogo.
Ba ta kusa? Ana aje shi.
Jiya shi mun haka.
Khadija.
Khadija Bako.
Gidan Rufa'i.
Gidan Rufa'i. Khadija Bako, gidan Rufa'i. Khadija Bako, gidan Rufa'i. Tana kusa?
Tana kusa?
Beji. Almajiran gidan Malam Abubakar mai almajirai. Akwai wakilin su? Waye ne? Mustapha. Akwai Mustapha?
Mustapha Abubakar.
Mustapha Abubakar.
Ga wakilin su ne. Kai da bashi. A sai ka ce a bashi.
Gidan Sama'ila wani ne nan gurin? Sha'aban Ibrahim ne ko Sha'aban Ismail, gidan Sama'ila.
Shaban.
Sha'aban Ismail, gidan Sama'ila. Sha'aban Ismail, gidan Sama'ila. Ba mu wani nan malin su.
Shi ne wannan? Me sunanka? Eh?
Tare kuke da wannan?
Gidan ku ɗaya ke? To kuma ba kira ka ba. Hafsat.
Hafsat na biyu, gidan Alhaji Dan Malam. Hafsat na biyu, gidan Alhaji Dan Malam. Hafsat na biyu, gidan Alhaji Dan Malam.
Tana kusa? Gamba Isa.
Gamba Isa daga ina?
Malam Zahiru. Gamba Isa.
Ku dan duba mana wata takarda ga wata takarda nan baya. Gamba Isa ba rubutu? Malai su. Wannan bai da wani rubutu? Gamba Isa.
Gamba Isa, masallacin Ahir Jila ko?
Ba na yin kwaskwasa nan ba ne?
Masallacin Ahir Jila, eh? Ba rubuta kwaskwasa ba.
Ai shi ne ci na kwaskwasa ne malam kuwa. Gamba Isa.
Ke ce Gamba?
Ku nawa ne? A to wannan ba nake wani. Ba na ta to ai ka ga an haɗa su ne, an haɗe su.
Wannan ko kaga ba na mutum ɗaya bane.
Eh. Ke bari in an tashi sai ki je wajen su.
Khadija Abubakar.
Khadija Abubakar. Khadija Abubakar. Ba ku sa gidaje ba. Khadija Abubakar. Khadija Abubakar. Allah aje musu wannan sai a hankali sai kun gyara su. Gidan wane? Umar, gidan Faruku ko kamfani? Ummu ne, Ummu. Ummu, gidan Faruku kamfani.
Ummu.
Ummu, gidan Faruku kamfani.
Tana nan? Halisa.
Halisa Halliru.
Gidan Halisa.
Gidan daraja ko? Halisa Halliru, gidan daraja.
Tana kusa? Aisha Usman, gidan Malam.
Aisha Usman, gidan Malam Abdullahi Dogo. Aisha Usman, gidan Abdullahi Dogo.
Tana kusa?
Aisha Usman, gidan Abdullahi Dogo.
Zakiya Ibrahim, gidan Ɗanlami.
Zakiya Ibrahim, gidan Ɗanlami. Zakiya Ibrahim, gidan Ɗanlami.
Tana kusa?
Ga ta nan zuwa.
Gambo Sale, gidan Sale.
Gambo Sale, gidan Sale ko? To ga ta nan. Ita ce wadda ta zo.
Ke ga magana ta yi.
Ya ce. Umaima da Rahama.
Umaima da Rahama, Umaima da Rahama.
Gidan Bala.
Gidan Bala.
Dinya.
Gidan Bala Dinya. Umaima da Rahama, gidan Bala Dinya.
Sun zo?
Ba su kusa mana.
Ibrahim Hali.
Ibrahim Hali. Ibrahim Hali.
Ibrahim Hali na kusa?
Masallacin Malam Lahiri Dila. A ka basu can. Eh? To ai ya zagayo ne sai karɓa wajen magaji. Ibrahim Hali ko? Sai Jamila Bawa ko? Jamila Bawa Wanzan. Jamila Bawa Wanzan. Ko Jamilu ne? Jamilu. Kaɗan da ka biyawa ta bayan wannan abu. Jamilu Bawa Wanzan. Ba shi suka.
Sagir Yusuf.
Sagir Yusuf. Sagir Yusuf. Sagir Yusuf.
Sagir na kusa? Akwai saura koko?
Akwai saura?
Ba ku sa hijabin ba. Na ce ku samu wani gida ku sa.
Za ku ba.
Ku haɗa mai yan kwasu nan.
To ku bar su na wanda za ku ba mu sai ku bar su.
Daga wanda aka kira ki na yanzu? Ke baki da mene? Baki da kani? To ke me sunanki? Da kiya ɗan Lami. Da kiya ɗan Lami. To yanzu ki bari sai an tashi sai ki je wajen su Malam Yusuf na Malam Ali ko? Ki bari aka tashi sai ki same su.
Za ka ki samu waɗannan. Ai duba muke ne.
Kuma
Kuma ki zauna.
Su za ki zo ki sama. Alhamdulillahi, yanzu za mu je masallacin Malam Musa. Masallacin Malam Musa Kalla. Masallacin Malam Musa Kalla. Za mu gayyaci mai girma mai kwaskwasa, dagacin kwaskwasa. Usaini wane ne? Usaini Hali ko? Usaini Hali, gidan ɗan Madi Bakanike. Bashi. Duka nan tana da ko?
Gidan Inusa.
Gidan Inusa.
Inusa wato.
Gidan wani Inusa? Eh? Kudan kunci. Ka mu ga wannan in ka gane shi.
Yusuf Inusa.
Yusuf Inusa. Gidan wane ne? Gidan Inusa? Yusuf Inusa, gidan Inusa. Masallacin Malam Musa.
Yana kusa? Aje shi gefe guda.
Nan gidan Abubakar kuma, Zainab Abubakar. Gidan Abubakar, Zainab Abubakar. Gidan wane ne kenan? Zainab Abubakar. Gidan Abubakar.
Masallacin Malam Musa Kalla.
Masallacin Malam Musa Kalla.
Wannan kawo shi nan. Gidan Sabu.
Gidan Sabiu. Gidan Marigayi Sabiu nan Goburawa. Gidan Malam Lahiru. Wace yarinya Saudat za ka baka? Ba wata yarinya ta. To sun riga sun fita ko ka gani? Sai sa muke bukatan a riƙa tantancewa.
Baki da
Ke ce Saudat? Sunaki Saudat?
Wannan Na san gidan su ne kawo nan.
Kai. Wannan gidan waye nan gurin?
Sabu bari ya sabu.
Gidan Marigayi Sabu nan Goburawa. Ba wakilansu.
Ba shi tunda su ne wakilan wannan.
Ko aje ku kawo ni. Kawo ni nan lauli. A bari in ta zo sai a tambaya. Da Allah wakilan masallatai. Da Allah ku riƙa tantance sunayen da kuke rubutawa da Allah. A tantance kuma a ɗaure. Wanda in aka kira ka ga na a rubuta gidan Hudu. To gidan Hudu wane?
Rabi Hudu, gidan Hudu.
Rabi Hudu, gidan Hudu. To nan zagayo ne ta bayan waɗancan. Kai ne ke to ba shi. A riƙa tantance mana rubutu da Allah.
Gidan mai rariya.
Gidan Lawal mai rariya. Gidan Lawal mai rariya. Zagayo, zagayo, zagayo can. Bari yarinyar ta karɓa, bari yarinyar ta karɓa. Gidan Marigayi Musa Haro.
Ina ne yake? Ai ko yana nan.
Gidan Marigayi Musa Haro. Gidan Marigayi Musa Haro.
Ga ɗan shi fa, dan yana nan zaune ba tashi.
A to ai shi kaga tunda ba kai gare shi ba sosai.
Ba kai gare ba.
Ba rabe da shi. Gidan Marigayi Musa Haro, ku ajiye ku kawo mana wani. To na akwai nashi ciki? Gidan Umaru, Sama'ila Umaru. Gidan Umaru, Sama'ila Umaru. Gidan Umaru, Sama'ila Umaru.
Bari mu gama da wannan. Gidan Malam Sani.
Gidan Malam Sani.
Ba a tare da gidan Malam Sani, ba a tare.
Ba
Ba tare.
Ba a tarata. Gidan Malam Sani ba a tarata. Eh, gidan Malam Sani ba a tarata.
Ita ce wannan?
Waje ku kawo mana.
Gidan ba sa ki bane, amma da kan gidan
Gidan ɗan ƙani ko mai kama ko? Wai gidan Idi ɗan Karina. Gidan Idi ɗan Karina. Gidan Idi ɗan Karina. Gidan ɗan Karina. Ba wani wanda ya zo? Aji shi kuma da wani.
Gidan Yahaya Komi.
Gidan Yahaya Komi. Gidan Yahaya Komi.
Gidan Abdullahi. Gidan Abdullahi.
Gidan Abdullahi. To wani ne, wani yaro ne gidan Abdullahi? Gidan Abdullahi. A je ku ba mu wani.
Sa laƙani, oh, wani Abdullahi.
Ku ba mu wani.
Ko? Rika sa laƙani.
Wannan yaron na bayan gidan Abdullahi.
Gidan Lawai Bauchi.
Gidan Lawali Baushe. Baushe Shaho. Gidan Lawali Baushe Shaho.
Shaho kai kyarmuwa.
Ajiye shi. Ku ba mu wani.
Gidan Rahama.
Gidan wani?
Rahamu, Rahamu.
Gidan Rahamu. Gidan Rahamu.
Gidan Sa'idu Madawaki.
Gidan Sa'idu Madawaki. Unguwar Dangado. Gidan Sa'idu Madawaki. Unguwar Dangado.
Na maza ne ko? A kira da ko
Gidan Sa'idu Madawaki, unguwar Dangado.
Inda wani ku ba mu. Ɗan gidan ne?
Shi kenan ko?
Ba su dama su je kowane malami shi kenan, shi kenan malamin.
Na. To alhamdulillahi, mun gabatar da masallatai kamar kwara uku wanda muka raba musu kaya a gaban al'umma. Yanzu kuma shugabanni suna ba mu shawarar cewa mu ba da haƙuri, wakilan masallatai sun gayyato duka marayun da suke da su. To kowane masallaci ya nemi mutanen shi ya raba musu kayansu.
Abin suka ce wanda an kira aka bada ko guda biyu ko uku, shi kawai zai je ya.
To ai magana da yake na yi, magana da yake na yi yanzu, in mun kira wani masallaci ne gaba yanzu, masallacin Masjidin Sahaba, Masjidin Sahaba ɗan Kaya.
Ku ba mu kaya guda biyu.
Masjidin Sahaba ɗan Kaya.
Biyu kawai za ku ba mu.
Masjidin Sahaba ɗan Kaya. Malam Siraji Shaibu Olkwelo zai gabatar mana da waɗannan ƙwara biyu. Abdullahi Abdullahi, Nura Abdurrauf, Muhsin Sharehu, Hassan Yahaya.
Gidan waye?
Ba su nan, ba ni sunan.
A canza, ka canza wani.
Dama dai na makota ne, na gama su ne.
Gidan Malam Shaibu, Na'ima Shaibu, Sa'iha Shaibu, Ahmad Inusa, Zainab Inusa. Gidan Baba Shaibu muke abin nan, titin dam. Titin dam ko? To wannan su ne gaba ke da sura ga wannan gurin. Gidan mai kwaskwasa, Hafsat Bello, Awal Bello, Mujahid Yaku, Nana Kabiru, Faisal Kabiru.
Gidan kwasa-kwasa.
Ganin zuwa.
To malam, mun gode.
Masu haji, muna godiya. Sauran marayu da ke masallacin Masjid Sahaba ɗan Kaya, ga Malam Bello na insha Allah da bi zai raba musu kayan su. Yanzu za mu je, sai mu je masallacin Malam Musa Imam Gangare.
Gangare.
Masallacin Malam Musa Imam.
Suleiman, na kayan kuke.
Masallacin Malam Musa Imam.
Ba mu bi kadai.
Mai girma DCO, mai girma Malam Abubakar. Masallacin Malam Musa Imam.
Gangare. Yaron shi ne wannan? Gidan Marigayi Malam Abubakar, malamin dabbobi.
Ba wanda ya zo?
Yanzu ku je ga shi nan. Ku je ga sunan gurin. Ana su ne, ku je ga su can gurin.
Sai gidan Malam ya mai kwado da linzami.
Gidan Malam ya mai kwado da linzami.
Firdausu Nuhu.
A ga shi nan kawai a bashi. To malama. To mai gida DCO, muna godiya. Allah saka da alheri. Sai za mu je masallacin police station. Bari mu zo police station. A yi haƙuri Allah. A yi haƙuri.
Police station.
Police station.
Ka mana guda biyu. Wa ka
Gidan Abdulbasir Mika.
Gidan Abdulbasir Mika. Masallacin police station.
Gidan Mika Bakanike.
Gidan Mika Bakanike.
Ali Laya Hashimu. Ali Laya Hashimu.
Ali Laya Hashimu. Akwai wanda suka zo daga gidan?
Lemon Mika, Shafi'a Mika.
Ba wanda ya zo?
Ba mu wanda ɗaya gidan.
Gidan Abdulhamid Jibrin.
Gidan Abdulhamid Jibrin ko? Gidan Nana Aminu.
Nana Aminu. Sosai.
Eh?
Zulaihat Hamza.
Akwai Zulaihat Hamza. Zulaihat Hamza. Ba su yi so ba? To ku canza waɗansu. Ku canza waɗansu ku bada.
Kila an samu ƙarancin gaya musu.
A ba ma mu gaito wanda zai bada ba ko? Malam Abubakar Dinya.
Gidan Shago.
Dala Alhaji Abubakar.
Gidan Shago.
Gidan Shago.
Gidan Shago.
Gidan Shago Gangare.
Ita ce wannan ko?
Yawa, Alhaji Abubakar ga ta nan.
Gidan Alhaji Sakola.
Gidan Sarkin Fawa Skola. Gidan Sarkin Fawa Skola. To masha Allah, Alhaji Abubakar, muna godiya. A za mu je a taba ka? Mu je da kama 1.
Da kama 1.
Da kama 1.
Gidan Bashar mai fata.
Nan da ka ta wannan, ai mu kira. Allah ga wata malam shugaba Malam Muhammad Tasu, muna gayyata ka. Malam Muhammad Tasu, muna gayyata ka da ka ba da wannan kayan. Gidan Bashar mai fata. Gidan Bashar mai fata. To.
Yaro, wannan gidan ku ne ka
Gidan Umar Obari. Gidan Umar Obari. Dala saurara Allah. Gidan Umar Obari. Gidan Umar Obari. Ba malam. Malam, eh. To malam, muna godiya, Allah saka da alheri. A sai za mu gayyaci baba Malam Muhammadu Maigoro ya gabatar mana da Dakamatu. Baba. Dakamatu. Gidan Ali Tela. Gidan Ali Tela Gangare.
Gidan Ali mai kasuwa.
To ai bari mu ji.
A mutane shi waje.
Daga yanzu wanda aka ba sai dai kwasa ya tuwo. Ya haƙuri. Malam, an gama.
Gidan Ali ne mai kasuwa. Gidan Ali ne mai kasuwa.
Shi wannan wani ne wannan?
Bari ya zo. In tambaye shi. Wani gida ne shi wannan?
To shi kuma wannan fa?
Gidan
Da wancan wanda aka ba. Gidan Ali mai kyasuwa.
A wani yau wani yaron.
Ya to da kai da yan uwanka.
Bai taɓa wancan.
Duk tare suke aiko? Ke wani gida yake? Sai wani ne ka ba da? Gidan Ali Tela. Kuma ba wanda za ka ba da?
Ka riƙe shi na hannunka.
To shikenan.
Ya na masallacin.
Ba wata mara godiya. Allah saka yi. Izala Center 1. Izala Center 1. Mai girma mai anguwa Sani Ebala. Muna gayyata kada ka zo ka. Gidan Ibrahim Dan Boko. Mai kyaso ko? Gidan Ibrahim Dan Boko. Mai kyaso. Ita ce wannan? Zaidi. Sai gidan Dan Amar. Gidan Dan Amar. Gidan Hakimi Dan Amar. Dai suna ciki ne? Da waɗannan dai suna ciki ko? To ga suna Khalifa. Ga nan. Ya ce ga su Khalifa na kwai shi kenan eh. To mai anguwa muna godiya. A sai masallacin Malam Abdullahi ko? Akai. Kaga Juma'a ma ya kamata a ce mun taɓa Juma'a ba mun taɓa Juma'a ba. Gidan waye nan? Gidan wane? Gidan Magaji. Masallacin Malam Abdullahi Aliyu. Gidan Magaji Salmanu. Kai za ka karɓa? Dan da kitabun gaito. Bari mu abun nan. Shugaban agaji na rubuta sunan shugaban agaji. Shugaban agaji na Mamman Yarwa. Malam Safiyanu ko? Shugaban agaji Mamman Yarwa. Bismillah. Gidan Safiyanu Maroki. Sai Malam Abdulkarim Yahaya ko? Malam Abdulkarim Yahaya. Ya tashi ko? Ya tashi. Masallacin Juma'a. Masallacin Juma'a. Sai Mala Adamu Dari. Mala Adamu in charge. Na gidan waye nan gurin? Gidan marigayi baban gida. Gidan marigayi baban gida. Ko ba na Kabiru na zuna ba? Ko su ne nan gun? Sai wani gida? Sai gidan marigayi Usaini Ayo. Gidan marigayi Usaini Ayo. Ga su nan zuwa, ga su nan zuwa. Wannan kuɗi ne na wanda za ku ɗinka waɗannan yaduddukan. Kuna ji ko? Eh, wannan da kaku ne? Wannan da kaku ne? Wannan mazan su ne kuɗin da aka baka. Kana ji ko? A ji a kai ma tela. To in church muna godiya. Alhamdulillahi, ina ga mun zo ƙarshen maganar rabon waɗannan kaya kamar yadda
Allah rama ba kira ba.
A ba kira ba? Wallahi sai sa. Masallaci Malam Bello Allah rama. Ai an rikita mu abubuwan ne. Nan kuma ga da sa shi. Sai kuma
Gayyato wani ya zo.
Amma da suna tambaye ba
Malam Usman, sakataren ƙungiyar Izala, Malam Usman, ta so kai mana ka bada kyauta.
Aikin naka da yawa.
Wannan wani ne?
Yana Abubakar, gidan a haska.
Safiyanu Abubakar, gidan a haska ko? Gidan wani rubuta gagi. Gidan wani rubuta gagi ne nan wurin.
Gidan Tagagi kawai.
Eh, ba shi. Gidan marigayi wani rubuta gagi.
Gidan Bala Tagagi.
Wani ba gidan wani rubuta gagi. Yawa. Yawa. Ga suna. Asa ne? Eh. A bashi batun lahiya lau. To ku je. To alhamdulillah, a sakatare muna godiya. Sai a zo nan. Kamar yadda muka bayani, wakilan masallatai da Allah a yi ƙoƙari a tabbatar da an raba kayan nan ga waɗanda aka rubuta kuma aka yi domin su. Ganin lokaci ya riga ya ƙure, sai sa aka ba da shawarar cewa a yi wannan tsarin. To yanzu malam za mu je na su waɗannan garuruwan ko? To na aka aka ba su zo ba ne ai. Kamar ba zo ba ne ai. Kamar ba zo ba ne, ban gani ba wanda na gani. Akwai mutanen unguwar Makera. Akwai mutanen unguwar Makera. Man gayyaci mutanen unguwar Makera idan sun zo. Unguwar Gwandu idan sun zo, in kuma bai so ba to shi kenan ko? Malam bai zo ba.
Assalamu alaikum. Dala ɗan saurara. Marayun da ba su ga ɗinkunansu ba, su je wajen wanda suka rubuta sunayensu, ga ɗinkunansu ne, su ba su abinsu. Wanda bai samu nashi ba, ya je wajen wakilin masallaci da ya rubuta sunan shi, ya je ya ansa, ga can za su gaba da rabawa. Wanda bai samu nasu ba, wakilan da suka rubuta sunan su je wajen su, ga kayan a hannunsu, su ansa a hannunsu. Na Dakama su samu Sa'adu. Na Gangare wancan tsalaken ku samu Suleiman, ga can ga kayan ku nan. Na Gobura ku je can wajen malam, ku je ku anshi naku.
Yanzu za mu je ajanda ta gaba ko?
Kaji.
Na?
Akwai mata guda biyu, wasu marayu da aka samu. Amma asalin ubanninsu ba nan suke ba. A gane? Yauwa, da gidan Yahaya Bauchi da gidan malamin na ɗan gajere wanda ke gidan Malam Halilu.
Kalona, ko take ta wani gyare-gyare mu kuma san baki cikin kuci da mu zauna cikin wannan gyare. Kun bai ni?
To, An zo ne gaskiya.
Na an zo. Zama baki na kayan sai gyare-gyare mu da yan kwamiti mu zauna yi.
Alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani, na karanta ajanda da muke da ita cewa muna da ajanda kwara takwas. Yanzu mun gabatar da guda shida, yanzu za mu gabatar da kwara biyu, wanda daga nan insha Allah rabi shine na tashi. A ajanda mu ta bakwai ita ce jawabin godiya wanda shugaban kwamiti zai yi. Daga nan shine sai a yi mana addu'a na tashi. Shugaba, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Da fatan Allah ya karɓa mana ayyukanmu, kuma muna roƙon Allah duk waɗanda Allah ya sa suka halarto na Allah mai da kowa gida lafiya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya tabbatar da diga-digin mu akan ayyuka alheri. Saboda haka a taƙaice dan zan tsaya, Allah ya mana sakamako na alkhairi. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah malam. To, za mu gayyaci shugabanmu na ƙungiyar Izala, Malam Muhammad Tasu Zubairu, don ya gabatar da jawabi a taƙaice, kuma sai ya mana addu'a.
Sallu ala Kace addu'a. Ai ko an yi jawabi yanzu ba a jin jawabi. Eh. To muna godiya ƙwarai da gaske ga su jagororin wannan tafiya. Allah ya kyakkyawar sakayya ya saka musu da alkhairi. Wannan hanya da aka fito da ita tana daga cikin hanyar da manzon Allah ya ce man sanna sunnata hasana falahu ajruha wa ajru man amila alaiha. Duk wanda ya hanyanta hanya nagartacciya yana da ladar da ladar wanda duk ya aiki a kanta. Saboda haka muna addu'a ga su waɗannan shugabannin wannan tafiya da shauran irinsu duk inda suke, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma su waɗannan marayu Allah ya tarbiyyantar mana da su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, duk wanda ya bar marayu Allah ya riƙa hannun marayun, Allah ya tarbiyyance su. Kuma ku yan uwa musulmi da suka ba da gudunmawa akan waɗannan marayu, Allah ya mayar da abin da suka ciro ciki suka yi, Allah ya maida musu da alkhairi. Dukiyar da aka ciyar cikin wannan aiki Allah ya sanya ta aljanna ce. Ya Ubangiji ta'ala, kada ka gajiyar da mu, kaka gajiyar da waɗannan shugabanni cikin irin wannan aiki da ake yi. Allah ya gafarta ma waɗanda suka bar duniya, iyayensu kenan. Allah mu ma ya gyara halayenmu, ya kyautata mu idan ta zo. Allah ya sa marayun da za mu bari Ubangiji ka kula da su. Ya hayyu ya qayyum ya man bi yadika alkhairu wa anta ala kulli shay'in qadir. Muna addu'a, muna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.